Barka da warhaka. Kai tsaye wato yau bidiyon mu za yi magana akan ma'anar Search Console kenan, da kuma yadda zaka ɗora Blogger website ɗinka akan tsarin Google Search Console. Google Search Console ya kasance wato ɗaya daga cikin wato wasu jigajigan abubuwa, ko na ce wasu muhimman abubuwa cikin website. So duk lokacin da ka je Google kai searching ɗin wata kalma da kake buƙata, in ka duba daga cikin Google nake, in kai searching ɗin kalmar da kake buƙata, in dai wani ya yi makamancin posting ɗin a wato cikin Google kenan, kai tsaye Google za ta tunkuɗo wannan website ɗin shi zuwa sama. So da dama abin da kake nema a cikin website kenan. To in ka ɗora website ɗinka akan tsarin Search Console, maybe wani zai je yana neman bincike akan wani labari ko wani abu, ko ya ce zai wani abu, kai tsaye sai daidai da wato wannan website ɗin naka kenan. Yana yin daidai da wato wannan harfan da ka ba wannan post ɗin naka suna. Insha Allah Google za su iya tunkuɗo naka a sama, ko bai zo a sama ba, zai zo a jerin na biyar ko na shida ko na biyu ko na ɗaya. Kaga ta nan ma za ka samu wato viewers kenan. To kai tsaye ka biyo mu zuwa cikin bidiyon na ga za a yi mu ɗora bidiyon mu a cikin wato tsarin Search Console kenan. Kai tsaye wato yanzu abin da zaka na farko, zaka login zuwa cikin Blogger website ɗinka. Duk da a cikin Blogger website nake, amma zan faɗa maka ta aka yi login. Ka tabbata email ɗin da ka buɗe Blogger website shi, ka mai da shi zuwa tsarin kan Chrome ɗinka, wato shine default browser da aka aiki da shi a kan Chrome. Wato ka tashi a matsayin Gmail na farko. In ka duba sama za ga Gmail ɗina da yake kan Chrome, to da shi na buɗe Blogger website. Kai tsaye za ka yi typing ɗin blogger.com. Kana typing ɗin blogger.com yana ma loading kai tsaye, ba buƙatar sign in, shigar da password ko wani abu, kawai zai directly ya kai wato zuwa cikin Blogger website kenan. Da kake zuwa cikin Blogger website, za mu tafi wato zuwa kashi na farko, wato kan setting kenan. Kana taɓa kan setting, wato za ka je kai scroll down kenan, ma'ana ka tafi ƙasa, sai kaga inda aka sa Google Search Console kenan. Wato abin da na faɗa maka a baya kenan. Kana zuwa kan tsarin Google Search Console, kana zuwa kan Search Console, yanzu ga muna scroll down kenan. Da lokacin da muka zo gashi nan mun zo kan Search Console, sai ka taɓa wato kan inda aka sa Google Search Console kenan. Make sure ka tabbata ka taɓa gurin a daidai. Kana taɓa shi, wato zai buɗe maka next page kamar haka kenan. Wato in ka kasance kana da domain .com, .ml, .tk, .ga, .cf ko .me da kai na farko za ka shigar kenan. Abin lura, in ya kasance wato URL ɗinka yana da prefix, ma'ana domain sannan subdomain sannan .com, kamar 3dmh.blogspot.com kenan, ko na ce sokoto mp3.blogspot.com kenan, za ka kai shi wato zuwa sashi na biyu kenan, wato inda aka sa URL prefix kenan. To ni yanzu bari na je, zan kuma wato zuwa ainihin main website ina domin na ɗauko link ɗin wannan website ɗin na kashi zuwa cikin wato wannan "Welcome to Google Search Console" ɗin nan, zan kai shi zuwa cikin Google Search Console kenan. Kai tsaye na goma zuwa Blogger site ina, kaga Live 3D 99, kaga na copy ɗin wato wannan kenan. Lokacin da na copy na dawo, za ga na biyu zan tafi, saboda akwai .blogspot.com kenan a jiki, wato zan shigar da shi a na farko, a na biyu kenan. Ka danna paste. Lokacin da ka danna paste, kai tsaye wato sai ka danna wato inda aka sa continue ɗin nan. Kana danna inda aka sa continue, wato automatically zai verify naka domin wato ka samu access zuwa cikin wato wannan gurin kenan. Ma'ana ga zai tafi zuwa checking, wato kaga yanzu ya nuna maka ownership and ownership auto verified, wato ka verify, sai ka danna go to property. Kana tafiya go to property, wato zai nuna maka wato wannan Search Console ɗin yana pending, ma'ana wato yana loading ɗin bayanan Blogspot ɗinka, inda Blogspot ɗinka ba abin da zai same shi in ka je za ka yi posting adadin da kake buƙata. To duk da haka zai nuna maka pending, wato yana neman bayanan website ɗinka kenan, tare kuma da adadin mutane da suka ziyarci website ɗinka, duk ya nema calculation ɗin wannan. A lokacin da ya gama, baya fin gaba ɗaya one week gaba ɗaya zai gama successfully. Yana gama, website ɗin ka shiga zuwa tsarin Search Console. Zamo wacce kake posting, zamo wacce zaka samu viewer, kuma zamo wacce kake posting akan kari, sannan zaka samu wannan viewers ɗin kenan. Da kuma kai la'akari da abubuwan da mutane suke buƙata mai mahimmanci kake posting a website ɗinka ko kuma aka san haka, wato ta hanyar haka zaka samu wato viewers kenan kai tsaye. Wato shine wanda za ka ɗora search.